To yanzu kuma bari mu saurari wannan tambayar wadda aka aiko mana ita ta shafinmu na WhatsApp.
Salamu alaikum. Matsala ta malam, ina neman taimakon addu'a saboda iyayena ba musulmai ba ne. Kuma matsala da yake faruwa a cikin gidan nan namu, akwai ɓangaren da muke sallah ko ɓangaren da ba sa sallah, kuma mahaifiyar mu tana da ɗan zafi. Babana mahaifina yana ɗan shan wahala. Malam, ina neman addu'a, Ubangiji Allah daidaita lamarin, Allah sa musulunci ya shiga ransa.
To alhamdulillah, muna maka addu'a, muna maka fatan alheri, ko muna ƙarfafa maka gwiwa cewa shari'a ba a hannunka take ba, shari'a a hannun Allah take.
Mm.
Laisa alayka hudahu man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Allah ta'ala gaya mana Alqur'ani, ana samun uba musulmi a samu ɗansa ba musulmi ba, ana samun ɗa musulmi a samu babansa ba musulmi ba, ana samun miji musulmi a samu matarsa ba musulmi ba, ana samun mata musulma a samu mijinta ba musulmi ba.
Mm. Mm.
Duk an samu wannan ko?
Mm.
Haka Annabi Ibrahim da Azara, haka Annabi Nuhu da ɗansa Kan'ana, haka nan mata Fir'auna da kuma shi Fir'aunan, haka kuma mata Annabi Lut da mata Annabi Nuhu da Annabi Nuhu da Annabi Lut.
Gaskiya ne.
Kaga matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut ba su karɓi musulunci ba, tare da cewa Annabi Nuhu da Annabi Lut manyan manzannin Allah ne, manyan annabawan Allah ne masu wa'azi, amma matansu ba su karɓi wa'azin ba, sun halaka.
Haka. Mm.
Haka nan kaga Annabi Nuhu ya yi wa wa'azi, ɗansa bai karɓa ba, kuma kaga ya halaka.
Haka.
Haka Annabi Ibrahim ya yi wa Azara babansa wa'azi, bai karɓa ba, kaga shi ma ya halaka.
Mm.
Haka nan kaga Fir'auna shi kuma gashi babban kafiri, amma matarsa kaga musulma ce, Asiya bintu Muzahim. To wannan duka yana faruwa.
Mm.
In ya faru gare ka sai kai ta addu'a, kai ta haƙuri da su. Yanzu kai da Allah ya sa ka karɓi musulunci, iyayenka ba musulmi ba, to ka nuna musu kai ɗa musulmi ne, ka nuna musu musulunci a aikace, ka nuna musu halin musulunci, ka nuna musu ɗabi'a musulunci, ka nuna musu nagartar musulunci, ka nuna musu, ba ma sai ka musu wa'azi da baki ba, kawai karantarwar musuluncin zaka ɗauka akan iyaye, cewa duk da ba musulmi ba ne, Allah ya ce wa sahibu ma fid dunya ma'rufa.
Mm. Mm.
Ka nuna musu kyawawan halaye, ka nuna musu kyawawan ɗabi'u, ka nuna musu nagarta, ka nuna musu kirki, ka nuna musu ɗabi'u masu kyau da halaye masu kyau wanda zai musu tasiri har da kansu su ce kai ɗanmu, saboda biyayyarka, saboda ladabinka, saboda kirkinka, saboda mutuncinka, saboda tausaya mana, saboda girmama mu, saboda nuna mana ƙauna, saboda haƙuri da mu, saboda juriyar da kake da mu, saboda kyautata mana da kake yi, mun yadda mu zo ka kawo malami ya zo ya shigar da mu musulunci.
Mm. Gaskiya ne.
Haka ake so kai, so kai ta haƙuri, wannan ba daga gare ka ba ne, ko ba wanda zai maka gori a duniya cewa babanka ba musulmi ba ne, dan musuluncin ba a siyar da shi ake a kasuwa ba, balle a ce ka kasa siyo musu, ba gado ake balle a ce ba su gada gare ka ba.
Gaskiya ne. Mm.
Abu ne a hannun Allah, shi kaɗai yake ba da musulunci.
Mm.
Shari'a alhidayatu hidayatu tawfiq wal ilham, shiryawar ka shiga musulunci a hannun Allah ta'ala take.
Mm.
Hidayatul bayani wa dilala a hannun annabawa take, su za su nuna maka tafarki madaidaici, su maka bayani, su maka wa'azi, su karantar da kai. In Allah ya ga dama sai zuciyarka ta kama.
Mm. To Allah ya shiryar da mu.